الله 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 الله. سكت وداد الخلق ما شاء بفكر رسول الله وما عيش. الله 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 الله. إن غاب عنكم ذلك فإنه بقلبي فلا يحمي فؤادي خادش. الله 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 الله. سمعني رسول الله وهو مكانه وذلك إذ الحول الرجل. الله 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 الله. وكل ولي الله من نور محمد، محمد نور الله جل جلاله. الله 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 الله. وكل ولي خاص بكرامته، كرامة إبراهيم هذا وأمجد. الله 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 الله. وكل ولي له وكرامة ابتلى بأحمد خير الناس غير باني. الله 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 الله. وهل أبصر عيناك مثلي سائرا سلوكي وجسمي والعلوم قيود. الله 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 الله. أباكم بعدنا والمرامي يلمع فأمن يلمع البرق يلمع. الله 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 الله.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna yi ma shehinmu Maulana Barhamu Gombe barka da zuwa tare da ɗansa mai albarka Zakir Yana Sa'adi Yaushe. Ba tare da ɓata lokaci ba, da yake da lacca an tsara ta zai yi awa 1 ne. Majalisi ka san shi Sheikh Barhamu Gombe abu biyu ne, shi shehi ne kuma shi sha'iri. Saboda haka Mana lacca aƙalla awa 1, amma dai yanzu mun rage ta.
Tuba muke yi.
Ina ga minti 30 za a bashi ya yi haƙuri saboda ya yi mana jawabi akan ko ya ƙara tunatar da mu akan muhimmancin haɗin kai. Saboda halin da musulunci ya shiga, shine muka zaɓi wannan rana da wannan lokaci da wannan shi mai albarka ya zo tun daga garin Gombe don ya gaya mana ko ya tunatar da mu haɗin kai, musamman a cikin addinin musulunci. Muna sha'awar mu haɗa kai a addinin musulunci da dukkan musulman duniya gaba ɗaya. Muna sha'awar mu haɗa kai a ƙasashen arewa, ma'ana jihohin arewa mu gaba ɗaya, kuma muna da sha'awar a haɗa kai a ƙasashen Afirka duka. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba Young Sheikh ya ma Maulana barka da zuwa. Ba tare da kuma ɓata lokaci ba, Maulana zai shiga cikin majalisi kai tsaye. In ya gama, za mu ba ɗansa ya ɗan yi ta'aliki, sai mu koma, saboda na san akwai irin masu so su ji waƙoƙi daga bakin Maulana Barhama Gombe. So a shi ma sai a ji ko da ɗaya na minti 10. Allah ya saka da alheri.
Shi ma na ji ɗan naka yana cewa ya yi wasu baitota da yake so ka ji ka sa masa albarka.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
In kai sai a bashi kuma sai ya ɗan ci wani abu. Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Wancan baya yi ne? Wannan baya yi?
‘Yan uwana musulmai, mazanmu da mata, manya da yara, duk mu haɗu a wannan wuri wanda muna barka da zuwan a Sheikh Almadih Linnabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka san sa da Sheikh Barhama Gombe, wanda a wurina Sheikh Barhama Gombe an faɗa cewa ana ganin shi a matsayin abubuwa biyu, gashi malami babba kuma gasa sha'iri.
Oh, yana shiga? Yana da ƙarfi.
To ni a wurina abubuwa huɗu, saboda gashi dai malami, kuma gashi madihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi aminin mahaifina, yana matsayin babana ne. Sannan baya haka gashi kuma hakimi, shi ne shugaban masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Gombe. Da haka wannan duk makamu su ne wanda Allah ya ba su, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu jagoranci a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan dukkan mu mun ba da kunnuwan mu domin mu ji abubuwan da Sheikh Barhama Gombe kuma sha'iri mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗa mana, waɗanda za su mana amfani sosai, wanda na san a cikin abubuwan da zai faɗa, duk wanda muka kama muka yi aiki da shi, shi kaɗai ma abu ne wanda zai ishe mu, don ana son ko mai kaɗai ka yi aiki da shi. Don haka ba ɓata lokaci, zan ba da abun magana zuwa ga Sheikh Barhama Gombe domin mu ji gwalagwalan maganganun da ya zo mana da su.
Allah ya saka da alkhairi, Maulana Yusuf, da wannan marhaba da kai ma babban bakonmu. Allah ya ƙara mai kusanci da Annabi Muhammadu. Insha Allah, shi bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالوحدة في الإسلام ونهانا عن التفريق وجعل اجتماع القلوب سببا للقوة والعزة. والصلاة والسلام على كاتم الأنبياء وإمام الرسل سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, manya-manyan malamai, lasiyama a wannan bujimin malami a ilimi, ko da ba a shekara ba, sirrin Sayyidina Ali ne shi, irin Sayyidina Ali ne sirrin su kasance, saboda shi Imamu Ali a shekaru a cikin sabon annabi akwai wanda sun fi shi shekaru da yawa, amma sai zama sirrin nubuwar gaba ɗaya ya tattare, musamman abubuwan da manzo Allah yake bance shi da su, shine magana akan abin da ya shafi harkar ilmi. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, da sauransu da sauransu, a irin yaban da ya samu da kuma shi ma abin da yake faɗa na baiwar da Allah ya masa akan ilimi. To kun ga shi ba shekaru ba ne, a baiwa ta ilimi ba shekaru ba ne, wani abu ne wanda yake a kyauta ce ta Allah. Kamar a shekaru irin na Yon Sheikh, bayan da za a yi a ce mutum wai yana neman kuɗi, ya yi ta neman su har ya tara su ya zama babban alhaji a irin shekarunsa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda su kuɗi neman su ake a tara, a ta tara, a ta tara har a zama babban alhaji.
Amma shi ilimi kawai wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Da sauran 'yan uwa, musamman shi jagoranmu, garkuwan makarantar Zazzau, da sauran baƙi da waɗanda muka taho tare da su duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna neman afuwa saboda rashin halartowa da wuri. Wannan baya bayu ne saboda rashin ƙarasowar mu garin da wuri. Mun zo kuma aka sauke mu, aka yi ta dai hidima, wanda shi ya jawo ƴan uwa suka ta zaman jira, aka samu jinkiri daga wurin mu, ba mu zo da wuri ba. Saboda haka muna neman afuwa wurin ƴan uwa. Maudu'in da aka bani ne magana a kai, maudu'i ne wanda yake da faɗi ƙwarai da gaske, ƙwarai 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 da gaske. Kuma maudu'i ne da yake da buƙatar, ake da buƙatarsa a yau a duniyar musulunci da kuma wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Kuma har yanzu maudu'i ne wanda musulunci bai taɓa tafiya ba tare da buƙatarsa ba. Tun farkon tun first generation na addinin musulunci da wannan aka taso, shi wannan maudu'in da zan magana a kai. Kuma har yau, har gobe, har a naɗa ƙasa, ba lokacin da musulmai ba su da buƙata da wannan maudu'i. Kuma shi wannan maudu'i, maudu'i ne da yake buƙatar yadda za a karantar da mutane alwala da sallah, haka yake mutane suke da buƙatuwa a kansa. Saboda me? Saboda shi kaɗai ne hanyar da idan an fahimtar da mutane, an fahimtar da al'ummar musulmi shi wannan abin da zan magana a kai, zai zama sun san inda suka baro, sun san inda suke, kuma sun san inda za su. Amma matuƙar ba a samu wannan ba, to kullum al'umma za ta zama a rarrabe, wanda kuma rarrabuwa ɗin al-iftiraqu mamnu. To lallai an bani maudu'i mai tsada wanda nake ga a matsayina na almajiri a magana a kai sai manya-manyan malamai. Amma dai kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ke faɗa ta bakin Dr. Hadi, na ji ya taɓa cewa ce idan giwa ta shigo daji ta kakkarye itatuwa ta nemi wuri ta zauna, shi ma zomo in ya shigo ya ɗan share karare ya samu wuri ya zauna, to kowannen su ya yi aiki. Kowanne ya aiki gwargwadon me? Gwargwadon matsayinsa. To za mu yi magana akan wannan maudu'i mai muhimmanci gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu, da fatan Allah ya ba mu dacewa. Jama'ar musulmi, an ce ne magana akan haɗin kan musulunci. Me ake nufi da haɗin kai? Domin a ƙa'ida idan ko jarabawa aka baka, aka yi maka tambaya, akwai abin da ake so ka fara yi, shine tarihi, definition. Ka fara magana akan ainihin abin da ake so ka yi tarihin sannan ka shiga. In aka ce haɗin kai, me ake nufi da haɗin kai? Haɗin kai shine wasu mutane daban-daban, mai yiwuwa yarensu ya zama daban-daban, mai yiwuwa wurin zamansu ya zama daban-daban, su zo su haɗu akan wata manufa guda ɗaya. Shi ake kira haɗin kai. Dan ni Bafulatani, wannan Bahaushe, wannan Bayarabe, wannan Inyamuri, wannan Babarbare, kun ga kowannen mu ƙabila ta saba ko jama'a? To amma ana so mu zo mu haɗa kai akan wani abu guda ɗaya, to shi ake kira haɗin kai. Wato kowa sai ya ajiye inda ya fito, kowa sai ya ajiye ƙabilar da ya fito, kowa sai ya ajiye yaren da ya fito da al'adar da ya fito, sannan a samu abin da ake nema na me? Na wannan haɗin kai. To wannan Tun farkon awwalul Islam da haka manzon Allah ya fara, alaihi salam. Tarihi ya gaya mana lokacin da Annabi ya dawo Madina, yayi abin da ake kira al'ukuwatu ko fil Islam. Yakan ɗauko wannan sahabin da wannan ɗan muhajiri da ansari, ya haɗa hannayensu, ce ku je, na haɗa ku, kun zama ƴan uwa. Haka manzon Allah ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Tattare da me? Wannan ɗan garin Makka ne, mai yiwuwa ya zama Bakureshi ne, wannan kuma ɗan garin Madina ne, mai yiwuwa ya zama a Banu Najjar ne ko Banu kaza, ko kaga dai ko da su Larabawa ne, to dangin su ya bambanta, amma yanzu Annabi ya haɗa su su zama me? Su zama ƴan uwa. Shi yasa Alqur'ani yake gaya mana innamal mu'minuna ikhwatun, ya ce mu'minai ƴan uwan juna ne. A wani wuri Allah ya gaya mana, in ka ɗan bar wannan sura ka ɗan yi gaba kaɗan, zaka ga wani abun mamaki akan maganar haɗin kai. Alqur'ani yake gaya mana, bismillahir rahmanir rahim, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kulli wa kafa billahi shahida, Muhammadur rasulullah. Sai ya ce ne wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufari, sai ne shikenan, ruhama'u bainahum. Wato an samu me? An samu wani yanayi na dangantakar da ina jin ni ni ne, ni kai ne, kai ni ne, ana minka wa anta minni. Har ma Annabi yana cewa, ko ai yana cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin mu'mini da mu'mini kamar gini ne wanda yake me, a wani wuri yake cewa kamar gaba ne ta jiki, idza saka minhu udwan ko tadaa sa'irul jasad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani wuri Annabi ya ba da misalin mumini da mumini, yadda nake so ku zama, kun ba ana magana da waɗannan ne kawai ba, ana magana ne tun daga wannan ranan, wannan magana ba za ta daina aiki ba sai ran da aka naɗa ƙasa. Yace yadda nake so ku zama shine ku zama kamar gini. Kowa ya san yadda gini yake, in akwai magina a nan sun sani. Idan aka zo gini, ga za mu ba da misali ko da wannan, kun ga ai ga block nan ko an sa siminti a tsakani, sai aka yi me? Sai aka haɗa su. Ana so su zama me? Su zama yan uwan juna. Ana so su zama yan uwan juna ne. Aikin da a lebur yake yi na aikin gini, yana haɗa bulo yan uwantaka ne don a samar da me? A samar da gidan da za a samu. To ƙarƙashin wannan da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi wato fasahar zance, ko ba haka ba ne? Fasihul lisani. Sai kawai ya buga misali da gini. Zaka samu maganganu da yawa ƙarƙashin wannan. Yace kawai kalbuniya, ku ɗinnan kamar gini kuke, kuma ina so ya zama me tun daga farkon da nake wannan magana da kuwa ƙarshen duniya. A wani wuri sai ya ce kamar jiki ɗaya ne, duk abin da ya taɓa yatsa to ya taɓa ƙoƙuwar kai, haka ne? Ba wanda ya isa ce in yana ji ya samu rashin lafiya, ko mu ɗauka in yayi tuntuɓe yana jin raɗaɗi, ba wanda ya isa ce ga inda ainihin gun raɗaɗin nan yake, sai dai inda ciwo yake, amma ba inda raɗaɗi yake ba. Raɗaɗi yana game ina ne? Dukkan jiki gaba ɗaya. Fada'a sa'irul jasadi ko? Saboda haka sai me? Saboda Annabi yana so ya yi me? Ya haɗa mu yan uwantaka. Domin me? Ina so jama'a ku sani, ba wata al'ummar da za ta ci nasara face sai ta haɗa kai, face sai ta haɗa kai. To shi sa a farkon magana ta na fara cewa maudu'i ne da kullum musulunci yake da buƙatarsa. Saboda haka sahabbai sun yi abubuwa wanda gaskiya lokacin da aka bani yayi kunci sosai, amma zan yi ƙoƙari in taƙaita. Sahabbai sun yi abubuwa daban-daban ƙarƙashin wancan wannan hadisi na haɗa ‘yan uwantaka da Annabi yayi. An ce sahabi in yana da gona biyu, yakan ɗau ɗaya ya ba wancan ɗan uwa nasa da Annabi ya haɗa su alaihi salam. In yana da mata wasu wani adadi, yakan sake wasu ya ce ka aura. Mutanen Makka sun dawo, wasu sun bar dukiyarsu da ƴaƴayensu da matayensu a can, sun biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi ya ce na haɗa ku ku zama ƴan uwa saboda me? Saboda abin da muka fito neman nan, shi abin da aka fito za a yi, abin da yake buƙata na farko shine haɗin kai. Kuma Alƙur'ani da yake cewa idan ku 1000 ne ko idan ku kaɗan ne za ku yi nasara akan kafirai da yawa ko, ai abin da ake magana tsabar imanin da suke da shi da haɗin kan da sun riga da sun connecting junansu, sun riƙe hannayen juna, to kowane abu suka tunkara sai sun ga bayansa. To ƙarƙashin wannan kun ga ashe a Alƙur'ani har yanzu ya gaya mana wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. A ayar har yanzu cikin ta ne, wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'a fa'allama baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikwana kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum, har zuwa ƙarshe. To wannan ayar sababin nuzul ɗinta da mufassirun abin da suka ce, ai saɓani ne yake tsakanin Ausu da Khazraj, wasu ƙabilu ne na mutanen Madina Larabawa, domin manyan ƙabilu a Madina guda huɗu ne. Akwai waɗannan Larabawa, akwai kuma wasu Yahudawa, su ne wa Banu Quraiza ko Banu Nadir, Banu Qainuqa, guda biyar. Waɗannan su Yahudawa ne, waɗannan kuma Larabawa ne. So da haka tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila ana gaba sosai. Manzo Allah ya ce ku yi sulhu, ku zo ku haɗa kai, ku zo mu haɗa kai mu yi addinin musulunci. Saboda haka tambayar da zan mana ƴan uwa, wai shin irin musuluncin da muke yi yanzu, yanda muke jin ƴan uwanmu musulmi a yanzu a zukatanmu, haka sahabbai suka yi? Haka sahabban Annabi suka, jama'ar musulmi? Ina tambaya, ba ban amsa ba. Ba haka suka yi ba. Domin me? A tarihi na karanta wani sahabi ya yi wani abinci mai daɗi a gidansa. Saboda haka sai aka kawo aka zauna, har an baje, an kawo kwanuka da abubuwa za a ci abinci, sai tuna ya ce kai, wannan abin da zan ci ba gidan wani ba su ci ba fa. Sai ce a rufe. Sai aka rufe, sai ce a kai gidan wani, sai aka kai wa wani. Sahabin Annabi ne shi ma wancan. Aka sa za su ci, sai tuna ya ce to ai wani da ya kawo mun kuma ni in na ci, to ai kuma wane cikin sahabbai ai shi ma bai ci ba. Sai aka ɗau abun aka kai gidan wani. Haka yayi ta zagawa gidan sahabbai ya dawo gidan na farko. Me ja wannan? Haɗin kai. Kuma wannan haɗin kan shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da ƙarancinsu, rashin yawansu ya kai, in ka ɗau dauloli a lokacin a duniya, ko akwai su Farisa, ko akwai su Rum, manya-manyan dauloli, kai har ita Makka ɗin, mutanen su Abu Sufyan da sauransu, ai suna da ƙarfi. Amma me yasa wa'annan mutanen a mafi ƙarancinsu kuma suka yi nasara a kansu? Wallahi haɗin kai. To amma me yasa yanzu ga yawan muna da yawa a duniya, duk da yawan mu lalle bai kai yawan kafirai ba, amma ai a yanda na farko suka tunkari kafircin duniya suka gama da shi, to yau mu yanzu yawan mu ya fi haka adadin kafiran. In muka yi lissafi da wancan kafiran, adadin su ya fi yawa akan yau, saboda mu yawan mu ya fi. Saboda haka a yau muna da buƙatuwa zuwa ga haɗin kai. Akwai wasu abubuwa da ya kamata a ‘yan uwa su gane. Na farko, ana haɗin kai ne akan me? Alkitabu was sunnatu. Duk wanda za a yi haɗin kai da shi a cikin wannan addini namu, Za mu yi haɗin kai ne da shi ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Wannan haka yake. To me ma'anar wannan? Abinda wannan yake nufi fa shine, idan aka samu saɓani na fahimta, wanda saɓanin fahimtar nan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kuma shi musulunci wayayyen addini ne, duk abin da ya sani ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kai, wasu abubuwan fa da aka haramta, saboda mu ɗau giya, saboda ɗabi'ar Larabawa ne, ɗabi'a mutanen Larabawa suna shan giya, suna da al'adar shan giya. Saboda haka ba a hana su shan giya a farko ba, sai da aka yi me? Sai da aka bi hawa hawa. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu. Can Bakara Allah yana gaya mana ko menene yake cewa?
الخمر والميسر فيهما إثم
Kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ce giya tana da laifi, tana da laifi ne shan giya. Haka aka yi maratib har aka zo fahal antum muntahuna. Sayyidina Umar ya ce intahaina, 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 intahaina. To abinda zaka kalla hikimar wannan, in an kawo musu kubar shan giya da wuri, to za a samu matsala. A yaya aka yi akan maganar a wato a cikin azumi a farkon musulunci an haramta bayan shan ruwa mutum ya nemi matarsa, sai zama ya yi musu kunci Larabawa a sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zama sukan ɗan zaga haka saboda abin ya yi nauyi. Sai Ƙur'ani ya zo ya ce, sai ya ce uhilla lakum lailatu siyami rafasu ila nisai kunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum bi taktanuna anfusakum. Allah ya san ku masu kuna ɗan ha'intar kanku, taktanuna anfusakum. Ko sai Allah ya ce me? Fataba alaikum. Allah ya ce na yafe muku.
فالآن باشروا.
Fal'ana bashiruhunna, yanzu kan ku je ku yi, an ya zama an ɗage doka. To musulunci, abin da sana kawo waɗannan ayoyi su zama misali, musulunci ba ƙauyen addini ba, wayayyen addini. Duk abin da ya sani ɗabi'a ce ta ɗan adam, ko za a haramta sai an bi wasu matakai. To balle fahimta, idan yanzu malami ya zo ya rubuce rubuta arithmetic a wannan misali, muƙaddara allo, yayi lesson ya gama, kowa da abin da zai fahimta, ko ba haka bane? Wani zai riski fahimtar gaba ɗayanta, wani zai riski rabi, wani zai riski, kowa gwargwadon abin da aka sa masa na kwakwalwarsa na fahimta, gwargwadon abin da zai fahimta kenan. Wani fahimtar ta yi gabar, shi yamma ma zai yi, kuma ajin yake shi ma. To shi yasa in an samu saɓanin fahimta, sai Allah ya ce me? Farudduhu ila Allah. Sai a buɗe Alƙur'ani. Idan na ce ni Tijjaniya nake yi, ce me yasa kake yin Tijjaniya? Me a cikin Tijjaniyan nan da kake yi? Ce ai istighfar ne da salatin Annabi da la ilaha illallah. Ce haka ne? Eh, to ai na ka samu hujja? A littafin da ya haɗa ni da kai da baka. To buɗe ka nuna mana. Sai in fara buɗowa, wastaghfiru innahu kana tawwaba. Sai in je suratul Qitali, fa'lam annahu la ilaha illallah. Sai in haura sama in tafi suratul Ahzab, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. An samu hujja, an samu, to shikenan, riƙe Tijjaniyar ka kai sai Allah ya bada sa'a. Kai me kake yi? Izala. Me izala? Mu muna ƙoƙari ne mu gusar da bid'o'i, mu tabbatar da an tsaya akan sunnar Annabi. Me hujjarka? Ina da hujja. To ba mu hadisin Aisha, man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Ah, yayi yayi, masha Allah. Sai kai izalar kamar an samu dama mun ce za a haɗu ne a me? Masdarul Islam, a me? Alkitabu was sunnatu. In ka kawo aya a cikin maganarka, shikenan. Kai kuma me kake? A mu mazhabin Ahlul Bait muke, mu yan Shi'a ne. Kar wani yanke magana bai ce ya yanko ya ce na ci ka saka ake a media. Eh, yana yanke yanzu ka ga sa Barhama ya ce mu yan Shi'a ne, shikenan.
Kai ne kake Shi'a, to me hujjar ka yin Shi'a? A ai mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ahlu baiti ka safinatu nuh man ta'allaka bi. Ah, masha Allah, dai kai Shi'a. Amma da mun ce la ilaha illallah, dan Izala sai ne sai to abu, dan Shi'a sai ne sai da wan balle dan Tijaniya kan ya dan ce la ilaha illallah sai ya shikenan shikenan fa maganar kenan ɗan uwa. Duk saɓanin da muke yi, muna yi ne a far'u, ba a aslu ba. Ba a aslu muke saɓani, muna saɓani ne a far'u. To dama an kawo bishiya, ko kuka hau bishiya ko uku ko huɗu, ai kowa da rashin da zai hau. In kuka hau rashin ɗaya ma ƙarshen ta ku faɗo ne, kuma kowa samu rashin da zai makale. To kamar haka ne, bishiyar ita ce al-islam. Ba a cikin waɗannan aƙidu da na lissafa wanda su ne muhimmai a arewacin Najeriya, babu wani wanda bai yarda da shahadatain ɗin nan ma ɗaya ba ne. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna, ɗaya kenan. Akwai wanda bai yarda ba? As-salatu, akwai wanda bai yarda ba? As-siyam, akwai wanda bai yarda ba? Az-zakatu, akwai wanda bai yarda ba? Al-hajj, akwai wanda bai yarda ba? To kuma me ya da musulunci? Buniyal islamu, Imam Nawawi ya kawo aiko a cikin Kitabun Nawawi, Arba'un Nawawi, har a wuri wuri maka ba wuri biyu ma ya kawo, a wuri biyu ya kawo wannan hadisi ko a wurare. Buniyal islam ala kamsin, shahadati Allah ilaha illa, ya ce ainihin abin da aka kafa musulunci akai abu biyar ne. To akwai wanda baya yin wannan abu biyar? Abu. Saboda haka ƴan uwana musulmai, musamman halin da muke ciki a yau, kuna ga yanda musulunci ya zama. A wata waƙa nake cewa, wai wani baiti nake faɗa, na ce ya ƴan uwa musulmai, mu haɗa kai tun kan ya gagara, mu daina ƙyamar juna. Kun ga yanda ake mana ɓamɓara. Duk malamin da ke zagi jama'a na kabbara, ba addini yake wa aiki ba, shinkafarsa yake kira. Wannan baitin waƙa ne. Eh, duk malamin da ke zagi jama'a na kabbara, ba addini yake wa aiki ba, shinkafarsa yake kira. Wannan zage-zagen da ake yi, jama'ar musulmi, da sunan aƙida, kowa yana neman me? Kullu hizbin bima ladaihi, kowa yana neman kawai samu a magoya baya ne. Amma a asali ba abun ba haka yake ba. Sahabbai sun sa wanda yake da alaka da karatu ya san matsaloli da yawa. Kai kusan ba mu ɗau wa'annan a al'ulama'ul mazahib al-arba'a ɗin nan da ake da su ko, wanda duk da akwai wasu mazhabobin amma su suka fi shahara ai ko. To kusan ba wata mas'ala a addini da ba su yi saɓani a kanta ba, tun daga kan alwala babu. Shi sama kana karanta qawaidi zai ce maka ittafaqa alaiha Maliku ko wa Shafi'u wa Abu Hanifa wa Ahmad bin Hanbal, saboda an san me suna saɓani. Da ya lissafo menene ma farillan sallah ne ko, sai ce ittafaqa alaiha. A farko da mai ce maka ittafaqa alaiha ulama, malamai sun daidaita akan ta. Da ya zo babin farko ce maka ittafaqa alaiha Malik wa Shafi'u wa Ahmad bin Hanbal wa Abu Hanifa wa Ahmad bin Hanbal. Saboda ne suna da saɓani. Duk wanda yake da alaka da karatu, yake bincike, ya san kowace mas'ala in an kawo ta addini zaka ji an ce Maliku ya ce shi ga abin da ya gani, Imam Shafi ya ce shi ga abin da ya gani, Ahmad bin Hanbal shi. Mu ɗau misali a wannan aya da take magana akan abubuwan da hurimat alaikumul maitatu, hurimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghayrillah wa man ittara ghayra bagin wala adin wala isma alayhi. To wannan fa man ittara ɗin, ka je ka ga yadda abin da malamai suka ce idan ka ga mushi a daji, saboda akwai ƙa'ida usuliyya, ad-daruratu tubihul mahzurat ko. To ka ga yadda malamai suka yi waɗannan da na lissafo, ka ga abin da suka ce akan cin mushe. Tafiya ta kama ka, kana cikin tsananin, ka shiga daji kuma ba guziri, ga kuma mushe. Cin mushe a musulunci halal ne ko haram? Haram. Hurimat alaikumul maitatu. To amma yanzu Darura ta sa za a ci a saboda fa man durra gaira baki ko. To zaka ga maganganu akan ulama akan wannan. Imam Malik ya ce to ka ci iya abin da zaka koshi ka kama hanya ko kai guziri. Sun dai sun babbada. Wani ya ce ka ci a cikin su, ne ya ce ka ci kai guziri saboda gaban baka san me zaka je ka tarar. Wani ya ce a'a, ka ci iya abin da zaka ci, ba a yadda kai guziri ka tafi da shi ba. Ka zo wajen maganar shayarwa, ka ga yadda suka yi saɓani. Kowace mas'ala ta addinin musulunci ba wani abin da malamai, kuma wannan ya samu asali tun daga sahabbai, saboda za a ce maka ma idan Imam Malik ne magana, zai ce maka shi malamin sa waye, yana danganewa ne ya tafi ya tafi ya tafi, zaka je har wajen Abdullahi bin Abbas. Wane shi malamin sa wane ne, wane shi. To yawanci dama kuma su din ma kamar Shafi ya yi almajirin Maliku ne ko? To haka abin yake. Amma kaga kuma in an zo matsala ba zai ce wannan malami na ya yi magana akai, a ni na cire hula na, a'a, sai ce ni fa ga abin da nake gani. Ko malamin sa ne yayi karatu a wurin sa. Imam Shafi almajirin Imam Malik ne, amma zai yi me? Sai ya faɗi shi ma ra'ayinsa, sai a rubuta, sai a ce Maliku ya ce kaza, Ahmadu bin Hanbal ya ce kaza, kuma ana zaune lafiya, ana ta addini tare, ana girmama juna. To ba za mu zama kamar haka ba. Amma har yaushe mutum ya yi hidima, ya sa kwaikwaye, ya gyara wuri, ya yi sabon kaya, ya ciyar da mutane abinci, ya ce maulidi. In ba za ka yi ba, Allah ya sa tashi lafiya. Ko ba shikenan ba? Allah ya sa tashi lafiya. Ta ai mu azumi za mu yi, in mun yi shine sunna. Alhamdulillah, haka ake so. Daman wa man ijtahada ko fa asaba falahu ajrani, ko wanda ya zama kuma fa aqda falahu ajrun wahid. Shikenan, Allah ya saka da alheri. Je kai azumi a matsayin maulidi lafiya lau, ba wani tashin hankali. To mun samar wa kanmu, duk da lokaci ya ja, amma da sai mu faɗi me genesis ɗin da yake jawo mana waɗannan saɓanin kuma suke girma a musulunci har ake kai ga me kafirta juna. Magabata sun yi, magabata duk saɓaninsu sun yi. Kar a manta, zan gaya mana wata 'yar magana. A yanzu wasu ƙungiyoyi ne suke kafirta wasu, ko? Misali a ce Izala tana cewa 'yan ɗariƙa mushrikai. To an yi wasu firak a baya tun zamanin sahabbai wanda in illa ne, in wata illa ake gani a jikin Tijjaniya, wannan firak ɗin sun fi Tijjaniya illa. Amma kuma magabata ba su kira su da kafirai ba. Zan ba da misalansu: Kawarij, Murji'a, Mu'tazila, Mushabbiha, ga sunan suna nan da yawa, wanda su matsalolin ma saɓanin yawanci akan tauhidi ne, mafi yawa akan tauhidi ne saɓanin. Irin Kawarij suna da wasu ƙa'idodin su in baka yarda da su ba ma yanka ga za a kashe, amma bai sa ba magabata a baya. Wannan fa Kawarij tun zamanin sayyidina, tun zamanin sahabbai, tun su Sayyidina Ali, amma baka ji zaka buɗe littafi ka ga wani ya ce wani kafiri ba a wancan lokaci. To sai yanzu kawai ya zama ana sakin kaulasa akan mutane da sunan addini. Shin wannan zai haifar mana da ɗa mai ido? To bari ku ji. Ni mahaifiyata ta gaya mu, Allah saka mata da alkhairi, ta ce suna yara a Gombe, idan musulmi ya shigo kwararo, wanda ba musulmi ba yana cikin tafiya, in ya gan shi mannuwa yake da gini sai ya wuce. Wallahi haka ta gaya. Zai matsa ne ya takura a gini sai ya wuce. Saboda me? Saboda haiba islamiyya. Lokacin ba wannan abubuwan. Dama Allah ya faɗa ba ta sahaba rihukun ko za a ɗauke muku, wato fatafshalu wa tazhaba rihukum, za a ɗauke haskenku da ƙarfinku, duk zai ƙare matuƙar me kun rarraba. To gashi kuma wannan ko wannan ayar ta isa ta tabbatar da me gaskiyar Alƙur'ani. Kusa kusa jiya jiya ga abin da yake faruwa a Jos. Jos ɗin nan arewacin Najeriya ne. Arewacin Najeriya mai jiha nawa? Jiha 19 ko 18, ko ba haka ba? Sannan ɗaya ce daga cikin jihohin wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Wannan abin da fa ake yi na kashe Daga an kama musulmi mai suna Audu ko Salihu ko Abubakar an kashe, ba fa Enugu ba ne. Balle ka ce inda ake da 99% ba musulmi ba. To me jawo mana? Saboda suna ji a lasifika, a lasifika, mai la ilaha illallah yana cewa mai la ilaha illallah kafiri. To ba dole su yi dariya ba, su gane kawai kun gama yawo ba. Ai duk inda aka haɗa kai, aka kau da kai daga saɓani, ko ba a bayyana saɓanin juna ba, to za a yi nasara. Ina so ku sani, ko a unguwa ne ake da wani gida da yake da ƴaƴaye da yawa, amma kullum sai sun fito waje sun daku, to za ga ƴaƴan unguwa ba sa tsoron wa'annan yaran gidan. Kawai bismillah a zo a doku kawai, ba matsala. Saboda an san ƙarshen ta ma ɗazu ɗaya ya faɗa da ɗaya, in ka kama ɗaya kada ka ƙarshen ta ɗazu sun yi faɗa, in za ka kashe shi wancan ba zai magana ba. Kun fahimci misalin? Wancan ba zai yi magana ba saboda me? Sun san akwai saɓani a cikin gida. Amma da a saɓanin zai ƙare a cikin gida a da ku a juya, amma na fitowa waje, a ɗan wana ɗan wana, to ba za su samu matsala ba. Ɗan gidan da zai rena wannan gidan. To abin da yake faruwa da mu kenan, jama'ar musulmi, sun rena mu saboda me? Mun rena kanmu. Tun 70 wani abu ake kafirta musulmi a arewacin Najeriya, kuma har yau. Ya dai isa ishara wanda hankali na ya tashi har huɗu ba sai da na yi magana. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi wa fati, wanda aka haife shi 1924 aka haife shi, ko haka ya faɗa, an ba na manta mala bakar ne 19, haka ne na faɗa dai, 1924 aka haife shi. Sai wani yaro bayan shi yaro sai ya fito yana cewa mushriki ya mutu, shi kuma an haife shi 1989. Na kusa ba shi shekara 10. Ni mai magana na ba shi kai shekara 10 ko kusa da haka. To shehi yake zagi. Dan girman Allah, ina za mu je da wannan? Kuma sannan midiyan nan, abin da kowa yake da alaka da midiyan nan fa maganar waya ne da data da layi. Kowa yana da alaka da ita. In ka sai layi, ka sa data, ka buɗe, to kuma baka isa ka gaya musu abin da za su turo maka ba. Ko ba ka ba ne? Kana zaune za ka ga wani Pastor Muhammad Muhammad ya fito yana zagin musulmai. Kai to shi, kai to shi ka, kai to shi wayar ka, a Facebook ne ta aiko maka shi ka gani. Saboda haka wallahi sai mun shiga taitayin mu, sai mun gyara wannan matsala, mun gane cewa abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu yawa. Abin da ya haɗa mu ita ce la ilaha illallah. Kuma manzo Allah yayi kashe ni akan ta tun a baya. Mun karanta Sahih Muslim, hadisi Abdullahi bin Umar, wanda ya ba da labarin wa Usama bin Zaid, wanda ya je yake cewa ya cimma kafiri ya kashe shi. Man aka dawo yaƙi, manzo Allah ya tambaya, Allah shakakta an kalbi ko ka tsaga zuciyarsa kaga bata la ilaha illallah bata je ba. Ana tuhuman sahabi da kashe wani kafirin da ya ce la ilaha illallah baya ɗaya. To kai kuma wani gadara, wani lasisi aka baka na mai kafirta mai la ilaha illallah 300 a kullum in bai yi bonus ba, in bai yi na tuntuɓe ko na an zo za a yi hatsari ce la ilaha illallah, irin wannan suna nan su ma jibgi da yawa. Na 87, 1927 ko? To saboda haka ƴan uwa mu haɗa kai, jama'ar musulmi mu haɗa kai. Haɗin kai shine babban arziki. Zan ba da wani misali wanda na san Allah sa a fahimce ni. Wata jam'iyya a Najeriya da wani mutum yana so ya ci shugaban ƙasa, ya yi ta hikima, ya shiga mai alƙalami ba nasara, ya shiga mai littafi ba nasara, ya shiga, sai ce to mun zo mu hikima mu kawo wata jam'iyya mai tsintsiya da yawa, an haɗa an ɗaure su, za mu yi nasara. Ko ba gane ba? Suna kawowa mai tsintsiya, saboda duk inda aka haɗa kai tsintsiyoyin na suna da yawa ko? Shi Bahaushe bai da jam'in tsintsiya ne, in ta taru ma da yawa sai ce mata tsintsiya kawai. Amma tsintsiya ne masu yawa ake haɗuwa a ɗaure gu ɗaya. To kun ga sai suka yi me? Sai suka yi nasara. To saboda me? Sun haɗa kan tsintsiya sai suka yi nasara. Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya haɗa kanmu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya da wannan zarafi da aka bamu a mu zauna da ƴan uwa mu tattauna matsala irin wannan. Muna godiya matuƙa da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Matsayin mu na ɗalibai, ɗaliban ma na can can wanda suke, ban san ma me zan ce bane, na ƙarshen wanda kafin alu an baki, almajiran kafin alu an baki, kuma har aka zaunar da mu a wannan kujera mai girma wanda sananniyar kujera ce a Najeriya, ba wanda bai santa ba. Mu shi a wannan bawan Allah, Allah ya azurta mu da shi, irinsa kawai da zaka gani sai ka je Bauchi. Irinsa da zaka gani wanda za a tashe su sai karanta Qur'ani kaga ana karantawa, sai ka je Bauchi. Allah ya bashi ilimin ulum da yawa, muna bibiyarsa, muna ganin baiwar da Allah ya masa. So da kullum in na gan shi ni addu'a nake, Allah ya kiyaye mana shi. Saboda a da Qur'ani kawai sai an je ƙasar Borno, in za a nemi littafi sai an yi ta nan Zaria, ko ba ka bane? In za a yi nemi wani ilimin ma sai an yi na wani gari. Amma gashi yanzu a daman Shehu ya faɗa, fataj alan da hibza kitabi kalkarim karamatan ila liqa'ikal azim. Allah ya sa a ɗan ƙanƙanin shekaru sai daga mutum ya samu ilimin da da sai mutum kansa ya yi furfura sannan ya samu. To kun ga abinda kawai yake buƙatar mu ɗinnan addu'a, addu'ar dafai Allah ya kiyaye mana shi, domin a babbar ajiya ce a cikin mu Allah ya yi mana. Saboda a yanzu ma ga yadda yake, wai a Bafulatani ne yana kan roka, an gane, yana kan roka, sai ƙaramar motar ta zo ta biyu shi wannan in an girma fa an aka kai kamar wannan da muke kai za a samu wannan. An gane ko? To yanzu ma a yan shekarun sa yaya? So balle in kuma ana ƙara karatu, kun ga ran da aka cika mutum ba sanya za a yi. To Allah ya ƙara haske, kuma Allah ya kiyaye mana kai a shigar kuwa, Allah ya ƙara masa arziki mai yawa, Allah ya ƙara masa fatayi na zahiri da batini. Kuma dukkan mun nan muna da buƙatu, kuma ga Allah yana tare da mu. Muna tawassuli da Annabi Muhammad, muna tawassuli da sirrin Alƙur'ani. Allah inda kake tare da mu, ma yakunu min najwahum illa rabi'uhum illa sasat salasat illa huwa rabi'uhum. To muna roƙon Allah ka amsa addu'o'in mu, Allah ka biya dukkan buƙatun kowa anan yana da damuwa, Allah ka yaye damuwoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله.
Na ƙara ko? Na ƙara? To Allah ya saka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan wuri, kuma muna godiya ga abun da Maulana Sheikh Barhama Gombe ya faɗa mana a wannan wuri, wanda abun da Maulana ya faɗa mana maganganu ne wanda sun fi ƙarfin gwal, wanda kowane ɗaya muka yi aiki da shi ya ishe mu mu samu najati. Domin maganganu ya mana masu muhimmanci a game da ittihadul musulmi, akan a ce musulmai sun haɗa kai. Idan ya zama na cewa musulmai sun haɗa kai, to mun ji cewa duk wani nasara za a same shi cikin sauƙi. Domin idan mun lura za mu ga ya nuna mana tun farkon bidayatul Islam, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine ya nuna mana mu so junanmu. Domin idan babu son juna, babu haɗin kai, da musulunci bai kai inda ya kai yanzu ba. Domin Allah na faɗa mana cewa waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Wato ciwon da ke damun mutanen jahiliya shine rabuwan kai. Saboda sun rabu ba su haɗe ba, sai zamana sai kaga kan ɗan ƙanƙanin abu a shekaru ana yaƙi.
Akan linzamin doki.
Akan linzamin doki. Za a yi shekaru ana yaƙi. Ka ce to wannan mai muhimmancin sa?
Saboda a lokacin rashin haɗin kan nan shine jahilcin da ya addabe su. To fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai zuwansa ya zamo rahaman da ya haɗa mu gaba ɗaya. Ya zama da mun haɗe, mun damu da damuwan juna.
Haka ne.
Wanda da a ce ba mu haɗe mun yi wannan al'amari ba, to da musulunci bai kai ko ina ba. Wani zaka ga ya shi ya zama shugaba ne, amma ya zona ya zama down to the level of wanda yake wurin shi. To tun da yana nan, to dole fahimtanka da fahimtan shi a haɗa wuri ɗaya, a yi lissafi, a yi nazari. Idan an yi haka za a samu faɗa tsakanin juna? Ba za a samu ba, sai a samu ci gaba da numuyin arziki. Wanda in mun lura za mu ga Allah Alƙur'ani na faɗa mana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Malamai a ƙarƙashin wannan aya suka ce, wanda Allah ya ce mana hablullah, me yasa bai tsaya nan ba sai Allah ya ce jami'a? Saboda ita hablullah ba ganin ta ake wanda ne ka ce zaka je ka kama ba. Kuma hablullah ta yi girma a ce mutum ɗaya zai kama ta. Da haka in ana so a kama ta, To sai an haɗe gaba ɗaya.
Sai an haɗu. Jami'an, ƙwarai kuwa.
Sai an haɗu gaba ɗaya ne za a iya kama ta.
Gaskiya ne.
Kuma daga sanda aka kama ta, to shikenan an samu linzamin da za a iya cin kowane yaƙi.
Haka ne.
To abin da musulmai suka kasa yanzu kenan.
Haka ne.
In mun lura za mu ga a wancan zamanin su waye ke mulkin duniya? Ai musulmai ne. To aka yanzu za ka ga super power ma America ce.
So
Da ƴan uwarta wanda ake cewa Isra'il. Yanzu su ne masu mulkan duniya. To ya haka? Saboda musulmai a lokacin sun ƙala izzan da musulunci ba su. Ba su haɗa kai ba, sun gane ƙarfinsu na cikin ittihad ba. Sai aka samu matsala. To kuma ya kamata yanzu wani abu. Wannan al'amari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, to wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru. Allah ya ce wala tanaza'u. Wannan illa ce ta rabuwan kai. Kaga kenan rashin haɗin kai yana da wani babban illa da wani ciwo. To ya kamata mu tambaye kan me wannan ciwon shine fatafshalu wa tazhaba rihukum. Idan kuka raba kai, to akwai wani cuta. To abin da kuke da shi da wani girma da wani dukiya da wani mulki za ku gasa shi. Dan ƙarfinku da hasken annurinku za ku gasa shi. Don haka wani saɓani na tsakaninku ba faɗa ya kamata ku yi ba. Fahimtar juna za ku yi kuma ku girmama fahimtun juna. Kuma Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. Domin idan kuka sa haƙuri sai a je inda ake so, sai ka fahimtar da juna. Ni ga abun da nake yi, kai ga abun da kake yi. Da wannan ne za a kai inda ake so a kai. Sai Allah ya ce wasbiru. Kuma ya kamata mu sani, Maulana a nan yayi magana da wani baiti nasa cewa duk wanda kaga yake tsayawa a mimbari yana zagin musulmi, ba musulunci ke mai hidima ba, shinkafansa yake kira. Kuma haka ne wannan magana. Domin lura za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa zagin musulmi ma a musulunci fasikanci ne. Manzon Allah ya ce mana sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufr. Wato ka fito ka zagi musulmi, to wannan fasikanci ne. Amma abun da zai yi girma ka yaƙi musulmi kuma, to na ai kafirci ne. Akwai kaga mutum musulmi ya fito yana kashe musulmi yana ce maka Allahu akbar, to wannan kai babu ne, wannan ba musulmi ba ne, ya fita a musulunci. Wannan magana ne kai kanka wanda ka yarda da shi. Saboda me? Aw qitaluhu kufrun, manzo Allah ya ce ka yaƙi musulmi me kafirci ne. To ka kuma yi ka tashi a musulmi ke wa sunan ka daban kuma. To me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi connecting din wannan sentence din wannan? Malamai suka ce saboda haɗin kai. Ko me yasa malaman mu koyaushe suke magana kan haɗin kai? Saboda maganar nan manzon Allah. Daga sanda aka fara sibab, aka fara zagin juna, mutum ya fara ce maka fasiki, ya fara kaiwa da zagi, ya ce maka kafiri, sai me? Sai yaƙi.
Sai yaƙi.
To yana ganin ka ba kafiri ba, yace Allah dama ya ce waqtul mushrikina kafatan, ko sai ce to bismillah, sai za wata ko ce zai kashe ka. Da san da ya kashe ka shi kuma ya bar musulunci. To yasa manzon Allah yana cewa zagi, sai ce to kuma yaƙi kuma fita musulunci ne. Saboda mu zamo a ankare kan mutum ya ga yana musulunci amma bai san ba musulunci ba, fasikanci yake koyi shi. Wanda kuma in mun lura Abun da ke jawo wannan abun wanda Maulana sai ya faɗa mana, yace ba duk lokaci ba, da sai ya faɗa mana sababin sa haka. Malamai sun mana bayanan wa'annan dalilai. Suka ce me dalilin da ke haddasa wannan al'amari na rashin haɗin kai? Abun da ke jawo a yi ta aibata juna. Malamai suka ce at-ta'assub. Ta'assubi da ananiya ke kawo Mutum ko yana ganin ana anani kawai.
Ananiya, haka ne, haka ne.
To tunda kana da ananiya, duk wani alkhairi akan wa kake so ya zo a kanka? Duk wani sharri hangaɗe shi ya koma kan wancan. To kaga ai kuma an samu matsala. To tunda aka samu ta'assubi, kaga duk inda wani nashi yayi kuskure, bai da kuskure ba, shine ya daidai. Sanda wani yayi daidai, to wannan bai daidai ba, shine kuskure. Kaga kowa ba zai ga alkhairin kowa ba, kowa zai ki kowa ne ya ki kowa. Sannan daga cikin dalilan da ke kawo rashin haɗin kai, malamai suka ce mana adamul ilmi, rashin ilimi ne. Za ka ga mutum bai da ilimi, bai zo na gaban malamai ya ɗiba ilimi ba, ya iya karatu ko ya iya abun da ya iya a titi ne kawai, a street da zai iya. To yana ganin to tun da ya iya abun da ya iya, me zai hana saboda abun da ya samu a titi ya ce wani kafiri ne? Kaga zai samu zunubi ba. Saboda yanda zai samu hanyar ilimin bai ya samu ba, kuma yana so ya illata wani ko ya aibata wani. To daga cikin abin da ke haddasa aibata juna shine rashin ilimi. Sai zaka ga mafi yawan masu hakan da zaka bibiya zaka ga ba su da ilimi. Ba su karatu hannun malamai zama na haƙiƙani.
Ba ta haƙiƙai ba.
Yawwa, kawai dai sun dai ji sun yi aiki da abin da suka yi ba tare da sun kama sun tabbata kai ba.
Ba
Sannan adamu sab, ban da haƙuri. Rashin haƙuri na daga cikin dalilan da ke sa ai me a zama ana aibata juna, kuma a zama ba a samu zaman lafiya ba. Saboda kai ka min abu makon mu suna fahimci juna, an gane na maka kuskure mu sulhunta, to ina ganin na girma da kibar, ina ganin ina mutum na ganin shi ya kai inda ba zai zo yana sauraron ka ba. Kana ji ana gaya maka kuskure, kana ganin kai ba za ka zo ba. Ta za ka san gaskiya ka gyara har ba hanya. Wa'annan dalilai, girman kai, rashin haƙuri, ta'assubanci da rashin ilimi ke sa musulmi ki aibata dan uwansa musulmi. Wanda bambancin fahimta tun a wancan zamunan akwai sa. Kana mawjud tun zaman lokaci da, amma duk wancan lokacin da akwai wa'annan fahimtun da firqul adiyan da wannan sauransu na fahimtu, me yasa ba a kafirta juna? Saboda an fahimci duk fahimtan ka za mu iya fahimtar juna. Yasa mu abin da muke kira akai shine haɗin kai, ba haɗin baki ba. Wannan magana magana ce wanda ya kamata dukkan mu tunani akan ta. Dan akwai bambanci tsakanin haɗin kai da haɗin baki. To idan an ce haɗin kai shine mu fahimci juna, mu gane fa abun da ya haɗa mu ya fi abun da ya raba. Mu gane duk saɓanin nan fa da duk rigimar nan da ake gaba ɗaya a furu'i ake yi, ba a ma je kan asalin addinin ba. To wannan ne zai sa mutum ya kafirta ɗan uwansa. Kaga ya kamata mu lissafi me ake da hankali. Shi kuma an ce haɗin baki bai yin lasting. Dan za ka haɗa baki da wani dan ka cuci wani, ko ka haɗa baki da wani dan ka aibata wani. Kamar a ce da 'yan Shi'a da 'yan Izala ko 'yan ɗaya kasuwa duk ce 'yan mutane kaza su ne ɓata gari. In shi wannan zai dawo ne, wannan haɗin bakin da suka yi zai warware. Yanzu masalan a ce akwai ɓarayi biyu, burinsu su kashe wani alhaji su sace kuɗinsa. To da suka haɗin baki don a kashe shi.
Ana maganar haɗin kai, to alhamdulillah Maulana Sharif ya yi waƙa da ta shafi haɗin kai. To bari mu fara kafin ya haɗa ko? Begen manzo ba zan bari ba, ɗan Abdalla ɗan Suwaiba.
Begen manzo ba zan bari ba, ɗan Abdalla ɗan Suwaiba.
Da sama Rabbul bariya, wanda ya zama awwaliya, akhiran huwa zahiriya. Baɗinun shi ya yi gawanya, ko ina Allahu bai gushe ba.
Begen manzo ba zan bari ba, ɗan Abdalla ɗan Suwaiba.
Na buka yi domin salati, kuma fi daɗin masauti, dan na uba ga fati, wanda ya zama babu minti da yawan da ba za a ambatai ba.
Begen manzo ba zan bari ba, ɗan Abdalla ɗan Suwaiba.
Shugaba ɗan shugabanni, sannu jinin addanani, mai fari gaja a launi. Mustapha ainul uyuni, su fata shi mutum ba zai iya ba.
Begen manzo ba zan bari ba, ɗan Abdalla ɗan Suwaiba.
Ya Muhammad, ya Muhammad, kai ka san Allah ya san ka, kuma kaga Allah ya ganka, take duka sirri ya baka, to dan haka makiyanka. Ba zai kasari da rahama ba. Ina shiga da'irarka, wacce ba ni gano waninka, to bari in gano kamar ka. Burina ne in farka, ka gane gaban ka ɗan Suwaiba. Ade so nake in taho ziyara, ga ni tallaka banda naira. Daure ka kira ni Nura, ba tsare kuma ba dabara, da sai an har ba ka yi kiran ba. Ina ya manzan Allah, ya Mamman Allah, kamar ce gun Allah, ya manzan Allah. Da hadan Amina baban Zara. Da sunan mahalicin bingo da ringo mahalicin rago. Wanda ya yi rago ya yi rogo sannan ya ba mu ikon yin jogo. Ya mai da jinjiri ango wata ran sai ya mai da amaryar gogo. Yawa angon suna ɗan Ladi, amaryar ya sa mata Ladingo. Hikimar sarki Allah kenan, ni'imarsa shi ba ta girgu. Shi ya yi kashi na har ɓargo ya mun hanci kogo kogo. Ko gidanmu da shago sannan ya yi shago ya yi mai sango. Ya ɗauko mutum daga Jalingo ya taho ya aje shi a Ungogo. Allah mai kyauta shirkuku da ka roƙe shi ya ce ungo. Na roƙe ka ce Ya zama yabo na ya fi da malko. Rabu ne kogin sanyi na shigo a taimakan a yafa min barko. Tana yi rauni kamar wata mai jego, a yi man ƙarfi tamkar gidigo. In zama to kamar bangon ɗakin wanda duk wuya ba na sabo. Kai! Sai mun daina yi sauna je kira mai sha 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 kaga sakarai ku taho tare. Kar ku tarbuɗe fuskokinku kamar masu yin azumi dore. Ku zo nan ku ji manufata in kun ji na kure sai ku yi bore. Manufata in ga kan musulmi ya haɗu da suna tafiya tare. Wanda dai ke kin manufata to da shaidan suke kwana tare. Allah ka tabbatar da dukan manufata a zuciyar mai saurare. Sai mun daina gafarta junanmu mun bari wa juna kyashi. Musulmi ya san martabar ɗan uwansa musulmi ko wane ne shi. Mai yin sallah, azumi da haji, Allah guda ɗaya ne gunshi. Dan zamani sun kafarta shi dan ya riƙe jagoran shi. Wannan lamari yaya yake ne, ni Rabi'u na gaza gane shi. Da makaho za a haɗe baki wai a kau da ɗan jagoran shi. Ƙarshe idan ba jagora cikin hallaka zai kai kanshi. Alƙawalin da na ɗauka Allah ka sa a yau na ida shi. Inda kuskure a bayanai na sa mala'ikun ka su gyara shi. Yanzu bankin Muhammad za ta tafi inda kullum nake zubin shi. Ba kuɗi ne ko zinare ina zubi ne da yabo shi. Ɗauɗa hani ina gaishe ka. Baba amsa. Ya manzon Allah, salawatullahi alaika wa salamullahi alaika. Ɗan Amina ga babanka, wanda aiki na begenka, ɗan Amina kai nan zama, aljanna zan sauka. A cikin dubban jama'a ɗan Amina ne farkon hanga, baya dukawa ko ba idan ya zo shi domin ya shiga. Sai ƙofar ta ƙaru da kanta sannan za ya taho ya shiga. Rijiya komai zurfinta ɗan Amina baya sa guga. Mai fidda ruwa daga yatsu Rasulu babba ɗan babba. Ya manzan Allah, kai abun mamaki shi jikinsa ba mitar famfo ba, kuma ba gulbi ne ba ɗan Amina shi ba fadama ba. Har wa yau ba a samu ruwan da ya kai ya nashi mukami ba. Daga nan nan wanda ya sha kishin ruwa san bai ƙara ba. Ya Baba, ka gani ba kowa ne ba, ban kai guda a mukami ba. Ruwan nan da ka shayar nan Amina mu ba mu samu ba. A ba mu sha yanzu bai zamo abun mamaki ba. Ya manzan Allah, manzan Allah. Madani duniyar mu da lahira ba mu san kowa ba, sai mun ka sani.
Almadani.
Duniyar mu da lahira ba mu san
kowa ba, sai mun
Gaban hikima da zaka da zala ga sarkin rama. Yau na yi niyyar yabo ga Muhammadu baban Fatima. Wani ba guda ɗaya ce garan wasu ne da al'ummar daga amfaniyarsa. Ce abu ya yi muni.
Almadani, duniyar mu da lahira ba mu san kowa ba, kai mun ka sani.
يا رسول أنا محتاج وأنت رحمة إليك أشكو حاجتي إقدها هذا الرفعة بجاه علي وفاطمة وسبتين لهم الدرجة ربع الأسرار وسترني.
Almadani, duniyar mu da lahira.
Ina son ka Ka karɓi bege na Muhammadu.
Annabi. Ina son ka, ka karɓi bege na Muhammadu.
Jawari abun nema, gwamnati mai raba girma, yarda baban Fatima. Galle ga da su uwa, kana san batu da akabar, da kowa ya sallah ɗaya na tarar gudu.
Ina son ka, karɓi bege na Muhammadu.
Ka Kalli jagora na gari, da kai muke ta alfahari, abun ka cikar buri, a zuci ta ne talƙudiri, masoyan ka ko sa sha ne, gidan zinari da azurfa da zubar gado.
Ina son ka, ka karɓi bege na.
Muhammadu na mijin Sumaira, fadda
Mijin Sumaira.
Mijin Sadati,
Mijin Sumaira.
In aka sauti, yaban kama ne minti, wane abin zubo a faranti.
Mijin Sumaira.
Muhammadu na mijin Sumaira.
Muhammadu na mijin Sumaira.
Je gida, ko farkon samuwa, idan suka bi da uwar gida, idan na yawan mantuwa, annabi sanya wannan
Kowa. Adama na je gida, ban farkon samuwa, idan suka ji ta wani gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sai ya kwado.
Ina yi muku sallama mashaukantar sai da bashari.
Haika.
Kano aka gayyata maulidi kuma a cikin gari.
Shaila.
Sai aka gabatar da ni taken rawin shiri.
Allah.
Jama'a suka hausuwa, kowa murna kamar na raba musu.
Adama na je gida, ban farkon samuwa, idan suka ji ta uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sai ya kwado.
A nan take sharifi a musulman baba ya miƙe tsaye. Ya sha kuɗi ya yi ta malliki nerori ga horaye. Sai dan gaske ya karɓa abun magana ya ce ai tsaye. Madina tukai tsaye, da ji ina talai kamar na shawo.
Gida, ko farkon samuwa, idan suka ji ta uwar gida, sai dai na yi mantuwa, annabi sai ya kwado.
Assalamu alaika ya Allah. Assalamu alaika min.
Assalamu alaikum mai kai kai kamar ya kusa. Assalamu alaikum ya wanda bai ƙarshen kure. Domin gaisuwa. Assalamu alaikum habibullah na jonin gari da kai. Assalamu alaikum kana kushin ta zuwa akai akai. Assalamu alaikum ya wanda bani gaban kamani da kai. Bani maganar ganin kima bani da zamto sa
kai.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Amsawa.
La ilaha illallah.
Baba amsawa.
La ilaha illallah.
Mu zage. La ilaha illallah Allah. Annabi ne mai Imam Ali muje gunki. Abu ya annabi zo gidan.
Amma ta tambaya za ta ansa.
Kin ji daɗin ki. Annabi ne mahaifinki. Imam Ali muje gunki. Ko akuya ta fito gidan ku
Amma ta fatawa za ta ansa.
Ina masoya. Ina. Zo. Zo kan shafa. Ga uwar arziki na albarka mai saukar da kuta. Wala ya ta taku ake kola a buɗewa ƙofa. In ka gama sauka da dacewa. Duk duniya cikin zuciyarsa. Daɗin ki, tabbale, tabi, abun abi, sahibi, saminan abu dalibi, khairul wara, in ka kira, ba jira, abu shakira, abu bashira. Ya zige, kai nake, yau take kuma kai da nake. Sake, almadani, ka sallani, izini, aibani, a zamani, aidani, a zamani, aidani. Gaskiya, ta tsaya, ta sabiya zuwa ga duniya, kamariya. Wuta hankali, adali, akili, munazzali, nazili, sirkin ali. Ina ya kai, ba ya kai, da zuwa a kai, girmama kai muna ji da kai. Mai isa, ya isa, wa ya isa, ya ce ya isa, da ka isa, da gaske ne, a bayyane, ai ita ne buƙata ta ne kuma kana sani. Ka zai kuwa mai taguwa, rayuwa ba ta yiwuwa sai da kaiwa. Isa matuƙa da an taga za a miƙa wa mai muraka ya haƙaƙa. Abin yabo, sha yabo, ga mai yabo, bai rabo da bai kibau. Na sallama a gare gawa, kada yar gaba, ba ni ba kuma kuna kama.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Sai a ba alfataha.
Allah ya saka da Barhama, Allah ya ƙara ma kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Alfataha kana da minti 5. Ya mola, wannan shine sha'irinmu na zawiya.
Na zawiya. Yanzu kiɗan za a sa insha Allah.
Masoyin ku ne.
Ba komai, a haɗa. Wanzan Allah. Dama. La ilaha illallah. La
ilaha illallah. Ta damuwa. Ganin islam. La ilaha illallah.
La ilaha illallah ce ta damuwa.
Hadatul Islam. Illallah ce ta damuwa. Hadatul Islam.
Tabarakallahu sarki Allah mahalicci na al'umma. Gani nan zan.
Kasidar Islama. Ka ba da gaske Rabbu buwaye, na yi roƙo ban hikima, ka ba nasibi. Ya Allah, ka yarda da abin gizon hikima.
La ilaha illallah ce ta haɗa mu, Wahdatul Islam.
Tsira aminci mare adadi ka daɗa wa Annabi Muhammadu, da alihi da sahabbai da auliya o masoya Ahmad. A haɗa da Maulana Yusuf nan gaskiya ku bayi gudu. Dan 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 dan. Rabbana ya kasance ka dan wankin muka Muhammadu. La ilaha illallah. Wa atasimu bi hablillahi jami'an, bayan Allah wala tafarraqu, kar da kuma ta yan uwa bayan Allah. Haka Allah ya yi bayani fil kitab dalla dalla, mu haɗe kan mu kar mu rabe, haka ya faɗa sarki Allah. La ilaha illallah damuwa. La ilaha illallah ce
ta haɗa mu Wahdatul Islam. La ilaha illallah ce ta haɗa mu Wahdatul Islam.
Lale marhaba, lale marhaba da, lale marhaba da mai san Annabi Barhama Gombe masoyin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi da ka nuna tsantsar kishinmu. Kilomita ko dubu mai tan ka taho dan ka ziyarce mu. Allah ya barka da manzan Allah da Annabi gatanmu.
La ilaha illallah ce ta haɗa mu Wahdatul Islam.
Sannan ya kamance maka komai don isar manzan Allah. Tsare ka sharrin jinni da insu a ko'ina. Sannan ya tsare ka da sharrin jinni da insu kar ka shige matsala. Daga nan cikin ladabi Barhama ina ta so kai yin addu'a dan shugaba Mahmudu. Allah ya ba mu irin naka. La ilaha
illallah ce ta haɗa mu Wahdatul Islam.
Allah ce ta damuwa.
Wahdatul Islam. La ilaha illallah ce ta haɗa mu Wahdatul Islam.
Ya kai malami mai wannan waƙa, aiki kolo ne, don kwana san kowa ke gunnan zai fahimci haka ne. Ni dai ka bar ni a gundaye Muhammadu masoyi ne, wanga yare shi ne kawai ne guri na zanga ne.
La ilaha illallah ce ta haɗa mu Wahdatul Islam.
Barhama Gombe, ina godiya da wanga addu'a da kai mani. Kai kai makanka, amma ni na shige cikin ka fa ka gane. Rabbana ya amintar da mu dan shugaba annabi na ne. Rabbana Allah ya sa a dace. Allah ya
La illallah ce ta haɗa mu Wahdatul Islam.
Rabbana Allah ya yi ma dubun albarka. Sannan Allah Rabbana ya biya bukatun, ya ƙara ma basira ta yabo a gunda mai maka.
Amin.
Ka a nan har Zariya har can birnin Gwamnanka.
La ilaha illallah ce ta haɗa mu Wahdatul Islam.
La ilaha illallah ce ta damuwa Wahdatul Islam.
La ilaha illallah ce ta haɗa mu Wahdatul Islam. La ilaha
Haɗa mu wahadatul Islam.
La ilaha illallah ce ta damuwa hadatul Islam.
Wanga waƙa na ji daɗi, dole ni ma in yo daɗi. Wallahi malam ka burge ni har ma ka biya ni. Rabbana ya biya maka dukkan bukatu ɗan adnani da za mu je mu garin Makka har ziyarar Muhammadu na Muhammadu ya Abdallah.
La ilaha illallah ce ta damuwa hadatul Islam.
Kai ma da kai wata aliki in gaya maka ka burge ni, za a ce ba ne ɗin nan za akwai muni, za ka sha mamaki kuma da kun shaida ikiwani. Yanzu zan bashi biza ya je shi gurin ɗan adana.
La ce ta damuwa hadatul Islam.
Sha'irai, Allah ya saka muku dan Mustapha Mahmudu.
Amin.
Wannan kasida kun yi tsari, na ji daɗi. Rabbana ya amintar da mu dan shugaba Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Mu koma gida lafiya dan shugaba na Mahmudu.
La ilaha illallah ce ta damuwa hadatul Islam.
Ya ce wai ya ji shauƙi ya tsoma shi.
Allah ya saka shehi, Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ƙara sutura. Ba batir. Abdullah, Abdullah, kwaso batir da
Kamar yadda aka faɗa da farko cewa kuma mun tanaji wasu baituka wanda za mu yi domin kira na haɗin kai.
Na'am.
Wanda ina so a min amshi kafin in fara.
Na'am.
Wanda amshin wannan waƙa da wannan bege shi ne Bismillahir Rahmanir Rahim. Taho ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
Taho ‘yan uwa zo ku ji magana na batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
Ubangiji ina ƙara tuba, ka ban idan basira da duba, ka kalla al'ummarmu da haiba, ka duba na rahama ba na fushi ba.
Taho ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
Allahu kai aminci da tsira, ga ɗaha shi ake bi a tsira, da ahalu baiti jirgi na tsira, ta da jarumai masu begen sahaba.
Taho ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
Mun rabe a ganye da reshe, ai mun haɗe a saiwa da tushe. Ala da annabin nan ba ƙuraishe, kuma ‘ya'yan Adam ba dabbobi muke ba.
Taho ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
‘Yan ɗariƙa da izala salafiya, ‘yan shi'a har da ‘yan ƙur'aniya.
Na'am.
Bautan tama dukanmu muna hanya, kuwa ka ce da shi musulun ba zai musu ba.
Taho ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
‘Yan uwanmu ‘yan ɗariƙa masu girma, gyara zuciya da ruhi mu.
Kama Masu bin salaf izala masu kima, aikin ku yayi kyau, sunna ba da gaza ba.
Na'am shehu. To ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
Masu bin gidan ma'aiki 'yan shi'a, na tabbata kuna hanyar sa'a, ‘yan uwanmu ƙur'ani ya gaɗa'a, tushe kuka kama ba ku bar ginshiki ba.
To ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
Wallahi rabuwar kai ba riba, maƙiyanmu ne suke so mi gaba, su san da mun haɗe ba su da galba, sai dan mun yi gaba ne za su ci riba.
To ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
Sun tura nasu yaran a cikinmu, aiki suke ta yi don raba kanmu. Musa ya faɗa su kwashe dukiyanmu, wani su yake yi ma aikin bai masani ba.
To ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
A nan zan tsaya da kasidar ma, na yi ta kan haɗin kan al'umma. Zakir MS Ali Yamshad Nima, Ittihadul Umma nake kira ba rabuwa ba.
To ‘yan uwa zo ku ji magana ta batun haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
Allah ya saka.
Sai ya diyar shaga alasaka.
Amin.
Wannan waƙa kamar in tashi in taka. Allah ya ƙara maka hazaƙa. Kai babba ne in shaida ma ba ƙarami ba.
Haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.
Barhama Gombe, Allah ya saka da wanga ɗali da ka yi kai ma haka. Allah ya ƙara maka hazaƙa da shugaba na Muhammadu ɗaha, ka zo a Madina ka je ka huta. Allah ya saka da alkhairi. Barhama Gombe, Allah ya ƙara ma kusanci da annabi. Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya ƙara ma kusanci da manzon Allah. Duk wanda ya zo wannan wuri, Allah ya biya mashi bukatunsa, kuma Allah ya kai kowa gida lafiya albarkacin manzon Allah. Kamar Halifan Sharifi, Allah ya ƙara ma kusanci da annabi.
Wannan duk ba naka ba ne. Kai.
To muna godiya.
Allah ya saka da albarka. Allah ya biya buƙata. Maulana Sheikh Alhaji Dr. Barhama Gombe. Allah ya mai da ku gida lafiya. Tare da ɗan uwana Maulana Saidi Abubakar ko? Na? Saidi Abubakar.
Na'am.
Na? Saidi Abubakar.
Na'am.
Ka gama Bauchi.
Halifan Sharif Rabi'u na jihar Bauchi gaba ɗaya.
Sharif Rabi'u.
Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da ku gida lafiya. A nan ne aka kawo ƙarshen wannan zama, ba dan an gaji ba, ba dan ba a so a ji ba, gani ake ka duk wanda ke nan wurin ya mola ji yake in yana jin ku kamar a kwana ana ji, kamar a kwana. A sadda muka yi magana da shi ɗanka, na gaya mai cewa Maulana Barhama Gombe yana hanya da yardan Allah. Ina ga mun yi magana jiya ne ko shekarun jiya. Da shin Allah ya da kana hanya. Lalle shi ma yana so ya yi baitoci akan haɗin kai. Kuma yana so ka sa masa albarka, sai na gaya maka. Kaga ikon Allah, Allah ya yarda ka saka. Alhamdulillah. Sannan shi yana yawan gaya mu Kana cikin sha'irai guda biyu da shi da maman shi suka fi so.
Allah.
Zan so ne ko baiti ɗaya a wata waƙar ka. Bismillah, Sheikh.
Na'am. Muna nan ba
Waƙar da kace kuna so.
Muna nan ba gajiya.
Na je gida
Samuwa gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, Annabi sanya mun hannu inda na je gida gun farkon samuwa, gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yi mantuwa, Annabi sanya mun hannu inda.
Wani ma Assalamu alaika, yau dai gani gaban kafani da kai, Imamu mai yalwan hali, irin kama kiwon
Wai ina zan samu mana na je gida gun farkon samuwa, gidan su Khadija uwar gida, sai dai na yo mantuwa, Annabi sanya mun hannu in dawo.
Wato duk wanda
Da ke nan wurin bai kamar kar a tashi yake ji saboda daɗi. Ɗazu an cika aka watsi, na ce ba komi a yau saboda rashin zuwan Maulana ne, in ya zo za a dawo. Kaga ikon Allah, gashi ka zo, gashi an dawo. Eh, kuma na san in za a kai gobe a nan mutane ba za su iya tafiya ba. Wani sai dai wanda matar da mijinta ya kira ta su tafi wata motar. Haka shi zai ta yi. Allah ya saka da alheri, dukan mu Allah ya mana albarka. Kuma kamar yadda muke cewa muna maimai, muna ƙara ba juna haƙuri na rashin fara wannan zama da wuri. Dama an tsara za a fara zaman ƙarfe 7 a tashi 9. Ikon Allah an fara ƙarfe 8, amma ne da yardan Allah an gama 10 da ɗan kaɗan. Kaga alhamdulillah. Eh, hakan ma mun gode, muke da godiya. Kuma muna ƙara jan hankalin 'yan uwa da dukan mu mu zama 'yan saƙo. Mun ji lakcan da Maulana Barham Gombe yi akan, kuma dama na ji daɗi, ni da ina kallon Maulana da abu biyu, to ɗanka ya ce abu ɗaya ke kallon ka. Eh, to mu ma mun yadda abu ɗin. Eh, Allah ya ƙara albarka. Wannan hudun kuma Allah ya mai da kowane ɗaya 10 saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da Maulana yake magana akan haɗin kai ne, to ya kamata dukan mu nan mu zama ambasadoji na zaman lafiya da haɗin kai, yadda ya faɗa cewa idan ba baka girmama fahimta ta ba, ka ɗauka kai kaɗai ne kamar ya gane, to babu da za a fahimta. Ka sauka inda kake, ya ce haɗin kai na samuwa ne daga sanda ka bar inda kake. Na bar inda nake, sai mu haɗa tsakiya. Idan muka haɗu ba mu gane ba, fara duhu ilallah, sai mu koma kan me Allah ya shi akan wannan abu. To kaga alamar ne za mu gane ke. Saboda haka dukan mu ya zama wannan zama in muka tashi dan Allah ba kan mu ƙara jin wani ya kafa wani musulmi. Duk wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to mu a wurin mu musulmi ne. Ko me yake yi mu a wurin mu laifi ne, yana nan a laifi, amma bai sauke shi a musulunci sai in ya ƙayyade wannan kalma. Haka da goma da saboda haka mu a wurin mu duk wanda ke kiran wannan kalma musulmi ne, kuma wannan aiki shi za mu ci gaba ne. Kuma wannan zawiya, wannan dama aiki ta duk wanda ya san Maulana Sheikh Aliyu Mai Yasin, to ya san shi da wannan aiki tun a wancan duniya, an san shi da wannan aiki. Shi bai taɓa kafa kowa ba. Ko me za ka faɗi, shi ƙoƙarin shi dai a dai fahimci juna. In dai za ka faɗa in faɗa, to yana ganin za mu gani. Saboda haka aikin shi kenan, kuma shi muke son asasawa. Kuma wannan aikin Maulana Barhama Gombe shi ya fara tun da aka dawo da wannan zawiya. Haka ne ko? Kuma muna roƙon in Allah da wani sati ma wani ya zo, wani sati ma wani ya zo, duk ranar Alhamis haka za a ci gaba da wannan zama. Allah zai riƙa azarta mu da bayan Allah irin ku. Malamai masana Allah da manzon Allah suna tunatar da mu abin da Allah ya faɗa. In dai waɗanda ke sha'awan kafarta al'umma ta manzon Allah ba su gaji ba, to mu da ke ƙoƙarin haɗa kan al'umma na manzon Allah ba za mu gaji. In dai su ma ba su gaji da ba, to mu ba da mu. Saboda haka wannan abin da za mu je ne, kuma duk wanda ke neman ba da gudunmawa ya ba da gudunmawa a inda yake.
Ita wannan zawiyar ba ta da kobo kuma ba ta da ngosi. Eh, shi kenan, Allah da manzon Allah kawai ya ce a inda kake ka ba da gudunmawa a can, a can ne ake da buƙata cewa wane kare ka furta wani, wane na buƙatar kaza. Haƙiƙi ce wannan da yake kamar yadda Maulana faɗa cewa in kai ji mutum na raba kai yana kafirta mutane, ba saƙon Allah da manzon Allah ba ne, shinkafa sai yake kira. Eh, to saboda haka in kai ji mutum yana kiran shinkafa da tare da wani harshe, ma'ana a matsayin yana faɗin Allah da manzon Allah ne, yana kafirta mutane, kai ka san ba Allah da manzon Allah yake isar da saƙon sa ba, saƙon iyalin shi ne, ma'ana yana kiran shinkafa da zai kai wa iyalin shi. To in kana da shinkafa, kai ka hana shi, ka ba shi. In ka ba shi yau, ka ba shi gobe, shi sai ya ji kunya, sai ya daina. Eh, saboda haka in ka je irin wannan aikin, ka yi shi daga can inda kake. Eh, mu a nan abin da muke da buƙata kawai ka zo ka saurari wannan majalisi ya ce mu insha Allah. Allah ya saka da alheri. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Kana da wani bayani?
Abin da nake so in ce shine in barka da zuwa ga babana Baba Shu'aibu da ya halarta wannan wuri, sannan da barka da zuwa babana Baba Kamalu zuwa wannan farfajiya. Gaskiya babana Baba Shu'aibu wanda ake cewa alƙali da kuma babana Baba Kamalu, zuwansu ya faranta mu, ji daɗi da suka sharafa mu, da haka Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah ya biya musu bukatunsu a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. Hajiya, akwai sayyada.
Na'am, to. Amma Aisha kakata ta zo da sai kakata baba, wato wanda dukkan su muna barka da zuwan su, su ma Allah saka musu da alkhairi, da sauran duk waɗanda suka zo wanda ba zai yi a faɗa sunan kowa ba dai, da haka duk wanda ya ji ba faɗe shi ba sai mana afuwa, saboda zai ɗan lokaci ne. Da haka Allah saka da alkhairi, Allah saka kowa bukatunsa, kuma Allah kuma da kowa gida lafiya, alfarman sayyidu sadata annabi Muhammad.
Zan mai da abun magana ga Maulana Barhama Gombe don ya yi ma Maulana Sheikh Ali Mai Yasin addu'a tare da ita wannan zawiya gaba ɗaya. Allah ya ƙara mata albarka. Allah, wannan aiki da muka ɗauko babba ne, Allah ya sari mana shi. A yi ta yi ba a gaji ba, Allah kare da ya gaji shi. Duk inda aka cire kwabo, Allah ya mai da miliyan saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda aka wanke zuciya aka yi aikin nan don Allah, to muna roƙon Allah ya karɓa, Allah ya sa da shi aka yi, kuma Allah ya karɓa ya ɗora shi a cikin mizanin. Sannan ita Hajiya Mama da abokin zamanta Hajiya Baba, su ne iyalan Maulana Sheikh Aliyu Mai Yasin waɗanda suka rage. Muna roƙon a yi musu addu'a, Allah ya sa su gama da duniya lafiya, ya sa su gama da lahira lafiya, su samu Allah da manzan Allah lami lafiya. Wannan shine roƙonmu, roƙon da suka ce a yi daga dai gare ku, saboda ku gaya ma Allah wannan. Sannan akwai ƴar uwarsu, ma'ana uwar gidan Maulana Sheikh Aliyu Mai Yasin, wanda ita ta riga mu gidan gaskiya, tare da ƴarta maman shi ɗanka Yomshe, su kuma suna baran addu'a tare da yayata nima sai da Ummul Kairi, ta rasu, an bani sarauta da kwana 2 ta rasu, so ta riga su. Muna roƙon Allah ya yi musu gafara gaba ɗaya su uku, ma'ana da mamana sai da Fadima, ma'ana Hajiya yar baba, da ita yayata sai da Ummul Kairi, da kuma matana sai da Aminatu. Muna roƙon Maulana ya musu addu'a, Allah ya ƙara musu albarka gaba ɗaya, kuma Allah ya haɗa kan addinin musulunci gaba ɗaya duniya, Allah ya haɗa kan arewa, Allah ya haɗa kan ƙasashen Afirka gaba ɗaya, saboda manzon Allah ya maula su.
Karanta Fatiha ɗaya da ƙulun lawo 11 da bismillah, haɗa da salatul fati 10. Waɗannan a uwa namu da suka riga mu, Allah ya raba musu lada. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya wasa makwancin su, ya nawwara shi, ya zama makwancin su ya zama rawdatun min riyadil jannati. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ɗaya, ƙulun 11 da bismillah, salatul fati 10.
Karanta wannan zawiya alam nashrah da zaja, Allah ya bunƙasa ta. Abinda duka ake nema Allah ya bayar, Allah ya bayar da fiye da abin da ake nema, Allah ya bayar da fiye da abin da ake zato, Allah ya kiyaye kowane irin sharri, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya riko da hannaye, Allah ya riko da hannaye, Allah ya riko da hannaye, Allah ya ba mu dacewa. Wannan zawiya Allah ya ƙara mata albarka. Shi a ɗanmu Yanshik Allah ya ƙara masa fatayi na zahiri da baɗini, Allah ya ƙara masa ilimi mai yawa mai amfani, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye rayuwarsa da ta ƴan uwansa a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa da kakarsa da babarsa, ya jaddada musu rahama. A karanta nashara da zaja da falaki da nasi. Karantawa a shi dan mu garkuwar makarantar Zazzau, karanta alam nashra da inna anzalnahu, duk abu a gaban alheri Allah ya tabbatar masa bukatun, Allah ya biya masa, Allah ya biya masa fiye da yadda yake tsammani, Allah ya masa fiye da yadda yake zato, bayan Allah yake ba shi da yau kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi kowane irin sharri da ƙara rayuwa, ‘ya'yansa ƙara musu albarka, Allah ya ɗaukaka, Allah duk abin da ya sa Allah ya sa ya zama mai sauƙi. Kuma lam nashara inna anzalnahu idza ja'a. Karantawa kan iza ja'a gaba ɗaya, kowa da Allah ya biya.
Amin.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye rayuwar mu, ƴaƴanmu, iyalanmu da tare da su suke tare da mu, Allah ya biya buƙatu ɗaya.
Amin.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi. Karanta Fatiha da salati. Abinda Allah ya amsa, Allah ya zama da ta mu lafiya, Allah ya shugabanni, wanda zai samu mulki ya cutar, Allah ka hana shi. Allah zai samu mulki ya azabta, Allah ka hana. Allah in yana da mulkin hannunsa, Allah ka ba wa taimake mu. Allah da mulkin a ka ba wani adalci, ka zauna da ƙasar lafiya. Gabanni na matsaloli da wahalhalu da Najeriya suke ciki da damuwa, rashin ilimi da rashin arziki, abubuwan more da matsaloli dai Allah ka ɗauki. Matsalolin tsaro a waɗannan jihohi da muke fama da su a su a nan jihar Kaduna, Zamfara, Sokoto da jihar Kebbi da Katsina da wani yanki na da jihar Niger da wani yanki na jihar Taraba da sauran jihohi da wani ɓangare na jihar Bauchi. Allah ka ɗauke wa'annan al'amura.
Amin, amin.
Ubangiji ka mayar da wannan wuri ya zama wurare masu aminci kamar da. Allah ka ba mu zaman lafiya fiye da da a Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya fiye da da a Najeriya. Allah ka ɗauke mana matsaloli. Allah ka inganta rayuwar mu.
Amin.
Ka ba mu ilimi mai yawa.
Amin Allah, amin.
Allah ka ba mu ilimi mai yawa.
Amin.
Allah ka taimake mu. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah, Allah ka haɗa kan musulman duniya baki ɗaya.
Amin.
Ka haɗa kan musulman nahiyar Afirka. Allah ka haɗa kan musulman Najeriya.
Amin.
Allah ka haɗa kan musulman arewacin Najeriya baki ɗaya.
Amin.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Malam Bakari ya cika mana da Fatiha, salatul Fatiha.
Fatiha, salatul Fatiha.
Salatul Fatiha.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Eh.
Baki da suka zo na kusa
Da na nesa Allah mai da kowa gida. Barkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya maimaita mana
maimaita mana
da bakin mu gida lafiya.